To, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, yau ina cike da farin ciki, gani na a Kano tare da malamina, masoyina, habibi, Dr. Masir Isa Yelwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, masha Allah.
Yau ma taban za a sha irin na can?
Ba ya fitowa.
Abu Islam.
Alhamdulillah, kamar yadda muka saba, idan na haɗu da masoyina, malamina, nakan nema malami min nasiha. Akramakallah, wani nasiha za a yi?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Nasiha ta ba gare ka bace, gare ni ne da kai da dukan ƴan uwa musulmi. Mun haɗu da kai mun fara ƙauna da juna da abota da juna saboda Allah. Kuma muna son juna saboda Allah. Don haka ina mana nasiha akan mu ƙara ƙaunar juna saboda Allah. Abin da nake nufi a nan shine abubuwa guda uku. Mu ƙaunaci juna da gaske. Sannan mu ƙaunaci juna ya zama saboda Allah ne. Sannan mu taimaki juna akan tafarkin Allah da saboda shi muke son juna. Waɗannan abubuwa guda uku idan suka haɗu, to son juna saboda Allah ya tabbata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisi ingantacce cewa ɗaya daga cikin abubuwa guda uku suke tabbatar da mutum ya samu imani, ingantaccen imani, kuma ya ɗanɗane shi a bakinsa. Daga cikinsu shine wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ya zama yana son mutum ne kawai saboda Allah. Sannan kuma idan muka so juna saboda Allah, to za mu rinƙa yi wa juna nasiha akan kyakkyawa, za mu rinƙa hana juna mummuna, kuma za mu yi abin da Bahaushe ke cewa mu gudu tare mu tsira tare. Wannan shi zai sa mu samu tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce na Abu Huraira, ɗaya daga cikin mutum bakwai da Allah zai sa su a cikin inuwarsa ranar da babu wata inuwa sai ita, shine rajulani tahabba fillah ijtama'a ala dhalika wa tafarraqa alayhi. Mutum biyu da suka so juna saboda Allah, saboda hakan suka haɗu kuma a hakan suka rabu. Don haka mu ƙaunaci juna saboda Allah. Idan mun ce muna son juna saboda Allah, ya zama da gaske saboda Allah ne. Abin da zai nuna gaskiyar saboda Allah shine mu yi aikin da ya dace da tafarkin Allah. Sannan abin da zai nuna gaskiyar haka shine mu taimaki juna akan hanyar Allah, mu rayu akan tafarkin Allah, mu tashi akan tafarkin Allah, sannan kuma mu tashi a ranar kiyama ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Allah Ubangiji ya sa wannan ƙauna tamu ta tabbata, ta kuma yi mana amfani a duniya, ta kuma yi mana amfani a lahira, ta kuma haɗa mu da juna a cikin Jannatul Firdaus tare da dukkan sauran bayin Allah na gari, ma'an nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ula'ika rafiqa.
Barakallahu Kamar yadda muka saba, ina so in ce ina son ka dan Allah.
fika. Barakallahu fika. Ina cewa ahabbakumullah alladhi fihi ahbabtumuna.
Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.